Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Rayuwar 'Yanci wallafar Maryam Aminu, kashi na 14. Bugun ƙasa ya fara yana yi yana gogewa, girgiza kai yake yana subhanallah. Ya kai minti 10 yana yi, sannan ya tsaya ya kalle ta ya ce, "Ai Hanan, kin yi farar dabara da kika ki barinta ta fita, domin fitar ta to nan asirinki ne. Da zarar ta fita, ta fitar da abin da ya faru tsakaninki da ita da kuma tsakaninki da mijinki, to tamkar ta saka wuta ne a jeji. Ki faɗa min inda wutar nan za ta tsaya, ai sai dai Allah ya tsaida ta. Kuma maganar na fita za ta je kunnen abokan hamayyarki da ba su san wace ce ke ba, kowa zai daina hulɗa da ke. Gaskiya fitar ta haɗari ne a gare ki sosai. Akwai wata gagarumar matsala da za ta tunkaro ki idan har ta saka kafar ta fita daga wannan gida. Ke hatta iyayenki sai maganganun sun je musu. Duk abin da kika ɓoye to fa sai ya tona kansa." Numfashi Hanan ta ja, gaba ɗaya ji ta yi jikinta ya ɗauki rawa, hankalinta sosai yayi matuƙar tashi. Ji ta yi muryarta ta shaƙe, da ƙyar ta samu ta ce, "Malam, me ya kamata a yi?" "Ai kawai rufe mata baki za a yi, a cire mata wannan tunanin fitar. Ko ta shirya za ta fita ta rasa ma me za ta yi. Za mu rufe mata baki ta yadda maganar ma za ta dinga yi mata wahala, balle ta buɗi baki ta faɗa wa wani. Sannan dukkan abin da kika umarce ta za ta yi shi cikin biyayya, amma sai kin samo mana gashin kanta." Shiru Hanan ta yi, domin samun gashin Hanna ba abu ba ne mai sauƙi. Ba ta taɓa ganin ta taje kanta ba, ballantana zancen kitso. Kalbace za ta ware ta yi wa kanta wata. A hankali ta ce, "Ba matsala malam, zan yi ƙoƙari na ga na samo gashin." "Yauwa, ya kamata ki hanzarta domin sai an yi aikin gaggawa. Wannan matar gobarar jeji ce a gare ki, rabuwarki da ita na nufin karyewar dukkan abin da kika yi wa mijinta." Hanan bata iya cewa komai ba, ta yi masa godiya tare da ajiye masa kuɗi ta fice jikinta a sanyaye. Tunani take yi wani tsautsayin ne ma ya saka ta ɗauko Hannatu, ashe zaman ta ma masifa ne, ta yaya za ta samo gashin kanta? Har ta koma gida tana tunanin yadda za ta samu gashin Hannatu. Hon ta yi, Mujahid ya buɗe mata gate ta shiga, zama ta yi a motar tana tunani har kanta ya fara ciwo. Zame ɗan mayafin da ke kanta ta yi ta fito daga motar. Mujahid ta ga yana duba gaban motar ta ce, "Menene?" Rike ƙugun sa ya ce, "Kamar jini na gani a ban faɗin motar." A tsorace Hannatu ta kalli wajen, sai ga jini. Mutuwar tsaye ta yi yayin da ta ji wani irin sanyi ya sauka a jikinta. Kenan da gaske ta buge mutum ko dai aljani ta buge? Tsumma Mujahid ya ɗauko ya fara gogewa. Karɓar tsumman ta yi, ta ga da gaske jini ne a jiki. A hankali ta ce, "Ni ban san wa na buge ba domin ban ga kowa ba." Ya ce, "Ta yiwu kaza ce, tunda ba kasafai ake ganin su ba, ga duhu ga kuma motar taki tana da tudu." Bata ce komai ba ta nufi cikin gida. Kofar Hannatu ta je ta kasa kunne, bata ji komai ba. Lekawa ta yi ta jikin ƙofar, ta ga Hannatu na zaune akan akwatinta ta yi tagumi. Dafe kanta ta yi ta ce, "Na shiga uku ne kam, ta yaya zan yi maganin waɗannan abubuwan?" Ɗaki ta nufa domin ta canja kayan jikinta. Kafarta ta kalla ta ga fantsalin jini. A tsorace ta fara waiwaye domin bata san a inda ta samo wannan jinin ba. Cikin sauri ta ɗauko wayarta ta kira nambar malamin da ta baro yanzu, sai dai nambarsa ta ƙi shiga. Fita ta yi ta janyo Bature ta ce, "Don Allah zauna a nan, kar ka fita, yau tsoro nake ji." Bai ce mata komai ba, ya zauna a kan gadon. Banɗaki ta nufa ta wanke kafar da ta fito ta canja kaya ta zauna. Tunani take yi kala-kala. Wasu ma bata san me take tunani ba har bacci ya ɗauke ta ba tare ta yi sallah ba. Kuka take sosai tare da dukan ƙirjinta cike da takaici. Ɗago kanta ta yi ta kalle shi cikin harshen Turanci ta ce, "Me yasa ka yi min haka? Me yasa na yarda da kai na amince maka amma ka rabu da ni saboda kana son ƙawata wadda take tamkar ƙanwa a wajena ko? Kullum ina nadamar rayuwarmu domin gani nake laifina ne, amma ka rasa wadda za ka yi dating sai ƙawata? Wani irin mara tausayi ne kai?" Matsowa yi tare da hugging ɗinta, kuka take sosai tana ƙoƙarin ture shi. "Hanan, ba laifinki ba ne muka rabu, ba kuma dalilin ƙawarki ne yasa muka rabu ba. Ni da ke mun yarjejeniyar mu rabu ne saboda bambance-bambancen da ke tsakaninmu. Me yasa ba za ki saka wannan a gefe ba ki karɓe ni a matsayin saurayin ƙawarki? Ki cire wa ranki mun taɓa kasancewa tare, kamar yadda muka tsara tun farko za mu koma abokai. Ki saurare ni mana." Cikin ƙarfi ta ture shi ta ce, "Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zan taɓa karɓar ka a saurayin Lina ba har abada. Ku je ku ƙarata, ba na so na sake ganin ka ko ita." Dafe kansa ya nuna ta ya ce, "Babbar matsalar ki kenan, ba za ki taɓa zama ki ji abin da mutum zai ce ba. Ke kanki kika sani, zaman haƙuri na yi da ke. Kin kasa fahimtar wane ne ni. Kina tunanin akwai wanda zai zauna da ke a haka bayan ni? Ba wanda zai iya ɗaukar halayenki. Ke abin da kike so shi za a yi ko mutum baya so. Na gaji da ke Hanan."
Ko kina so ko ba kya so, Lina sai ta kasance matata wata rana. Juya kanta tai ta ce, "Fice daga nan, ko baki faɗa ba zan fita ne, zan je na samu Lina mu ci gaba da gudanar da soyayya, saboda kin san me, Lina ta fi ki komai, ta fi ki hankali, tunani, sanin ya kamata, daraja mutum, fahimtar mutum, duk babu abin da kika sani a ciki." A fusace ta nufe shi ta riƙe wuyansa ta ce, "Idan har ina raye ba za ka taɓa zama lafiya da Lina ba, za ka san ka zagi Hanan." Hannu biyu ya saka ya ture ta, ya karkaɗe rigarsa ya yi hanyar waje. Janyo rigarsa ta yi ta baya, hakan ya sanya ya tuntuɓe ya faɗi akan coffee table ɗin da ke gefe. Wani ƙaran fashewar glass ke tashi, a tsorace Hanan take yin baya ganin yadda glass ɗin suka shige jikinsa. Jini ne ke zuba a wurin wanda ya saka Hanan ihu tare da kiran iyayenta. Sai dai kafin su fito ta ga saurayin nata ya miƙe da wannan fasassun glass ɗin a jikinsa, ga jini yana zuba daga fuskarsa, jikinsa ya yi fari kamar takarda, idanunsa sun yi jajir. Hannu ɗaya ya sanya ya ɗaga ta sama, ta ga ɗakin ya sauya zuwa ɗakin da take kwance. Ƙoƙarin cire hannunsa take da ya shaƙe mata wuya, glass ya ciro daga wanda ke jikinsa ya raba mata ƙirji. Ihu ta yi wanda ya daidai da farkawarta. A firgice ta farka ta haɗa gumi. Mujahid ta gani zaune yana kallonta. Ƙoƙari take ta sauke numfashi amma ji take yi kamar hannunsa na nan a wuyanta. Tari ta fara yi da sauri Mujahid ya ɗauko mata ruwa. Tana shan ruwan tana tari har da ƙwarewa. Bubbuga bayanta Mujahid ke yi a hankali har sai ta fara dawowa daidai. Kwanciya ta yi tana tuna mafarkin nata. Me yasa wannan abin ya dawo mata tamkar ma yanzu ya faru? Bige yaro a hanya, jini a jikin motarta, mafarkin kisan da ta yi, me yake shirin faruwa da ita ne? Jiki a sanye ta tashi ta yi sallah ta koma ta kwanta. Juyi take baccin ya ƙi zuwar mata. Ihun Zara da na Hanna da ta ji ɗazu shine yake damunta, duk da ƙofofin gidan soundproof ne, amma tana jiyo kukansu still ta ƙi buɗe ƙofar. Abin ya dame ta fiye da yadda ta yi tsammani. Anya Hannatu normal mutum ce kuwa? Tunda ta saka mata ɓacin rai ita ma nata hankalin ya ƙi kwanciya. Kallon Mujahid ta yi da ke baccinsa hankali kwance a gefenta. Duk abin da ta yi ta kasa samun gamsuwar samun yadda take so. Duk abin da ta samu hangen na gaba take yi. Jikin Mujahid ta koma ta kwanta tare da riƙe shi har bacci ya ɗauke ta. Tunda Umma ta ga an yi wata 3 babu labarin Hannatu, ta ji hankalinta ya fara tashi. Wayar Hannatu ta bar ta a gidan ranar da ta je, ko labarin auren bai zo musu ba, balle su jiya aka kaya. Gashi babu labarin Mujahid, babu na Hannatu. Zaman jiran baba take yi har ya shigo. Ɗakinsa ta nufa ta zauna ya ce, "Lafiya dai ko?" Ta ce, "Alhaji, yarinyar nan ce Hannatu. Tun ranar da suka zo ɗin nan fa ba mu sake jin labarinta ba. Na fara shiga damuwa wallahi." Ajiye hular kansa yayi ya ce, "Da alamu halin nata na zuciya ta yi mana, saboda an mata faɗa, baki kira wayarta ba, kuma ita ma bata kira taki ba. Ai wayarta tana gida." Gyara zaman sa yayi ya ce, "Za ta zo ne idan ta yi niyya, tun da farkon auren ma bata leƙo mu ba sai da ta haihu, yanzu ma ta yiwu sai dai mu sake jin labarin wata haihuwar." Cikin damuwa Umma ta ce, "Alhaji, dan Allah ka fara yi wa yarinyar nan kyakkyawar fahimta, tunda suka ɗauki kafa ita da mijinta suka tafi babu wanda ya sake ganin su, har shi mijin ya daina zuwa. Wancan lokacin auren nasu yana ɗan zuwa unguwa ana ganin sa, har gidan nan yana leƙowa, to amma yanzu ni abin ya dame ni wallahi." Ya ce, "Ki daina damun kanki, yaran nan na zamani haka suke, amma zan tambayi uban yaron ya yake, ita ma Ramla ai ba wani zuwa take yi ba." A'a, Ramla fa zuwan ta biyu bayan ta koma daga 40, don Allah ka tambaye shi mu ji. Amsawa yayi da to, sannan ya ce ta tafi. Ɗaki ta koma ta zauna, ranta na raya mata wani abu zai iya samun Hannatu. Sai yanzu ta fara tunanin me yasa ta amince wannan baturiyar ba tare ta saurari Hannatu ba. Idan wani abu ya samu Hannatu yaya za ta yi? Da wannan tunanin ta kwana da niyyar da safe za ta faɗa wa Yaya Ladi tunda ita ta kai Hannatu sabon gidanta. Da safe ta gama ayyukanta na gida ta shirya ta tafi gaisuwar kakar wata makwabciyarsa da ta rasu. Ta gama gaisuwar ta fito suka haɗu da mahaifiyar Mujahid. Cikin mutunci suka gaisa. Mahaifiyar Mujahid ta ce, "Ya wajen su Hannatin?" "Alhamdulillah, dama ina so na aiko miki na ce idan Baturen ya zo gida ina son magana da shi." Rike haɓa mahaifiyar Bature ta yi ta ce, "Wai, ai wallahi rabona da Bature ina ga na ɗauki watanni 3 zuwa 4. Ni ma cewa nake zan zo in ji ko lafiya, tunda ta yiwu ki fi ni sanin yadda take." Gaban Umma ne ya faɗi ta ce, "Wallahi tun ranar da ya zo mana da zancen zai ƙara aure ban sake ganin sa ba. To Hanna ta yi yaji, ranar na faɗa mata na ce ta bi shi su koma. Tunda suka tafi na ji su shiru." Cikin mamaki mahaifiyar Mujahid ta kalli Umma ta ce, "Aure kuma? Mujahid ɗin ne yayi aure? Yaushe aka yi wannan ta'asar ina uwarsa ban sani ba?" "Au, baki sani ba, nan ya zo fa yana faɗa mana zai yi aure, zai auri wata baturiya ce ma."
Tabɗejan, lallai Bature ya gama zama ɗan kansa. To wallahi kin ga daga ni har mahaifinsa babu wanda ya sani, kuma na san da a ce wani a dangi ya sani ai da zan ji labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Umma ta faɗa a hankali. Maganar Hannatu ce ta dawo mata inda take cewa, Umma, wallahi ba zan koma ba, kashe ni za su yi ni da 'yata. Girgiza kai maman Mujahid ta yi ta ce, ni tun da aka yi auren nan na ga halin Bature ya canja wallahi. Ina ta tunanin me yasa haka. Daga baya ma da na dame shi da faɗa sai ya fara ja da baya da ni baya zuwa. Na ɗauka ɗokin amarci ne, yanzu kuma a ce yayi aure. Hajiya, bar na je gida. Ko da an ji labarin sa dan Allah sai a yi mana magana. Umma ta faɗa tana ƙoƙarin tafiya cikin sauri. Insha Allahu ina zuwa, zan saka a nemo min shi, ko ina yake zan turo miki shi. Godiya Umma ta yi, bata nufi gida ba, ta wuce wajen icen baba. Tattaro nutsuwa ta yi ta ce, Alhaji, akwai matsala fa. Yanzu na haɗu da mahaifiyar yaron nan take ce min ba su ma san yayi aure ba sam. Ita rabanta da shi ma kusan wata 3 kenan. Cikin damuwa baba ya ce, ai yanzu abokinsa telan nan ya bar wajen nan, na tambaye shi ko ina Bature sai ya ce min rabansa da Bature kusan wata 5 ko 6. Tunda ya tambaye shi kashe-kashen kuɗin da yake musu yayi yawa. A ina yake samun kuɗi sai kawai ya daina kula shi. Ji Umma ta yi kaman za ta faɗi. Salati take yi tana jin gabanta na faɗuwa. Me suka aikata wa Hannatu haka? Kuɗi baba ya ciro aljihunsa ya ce, yanzu tashi ki je gidan nata ki ga yadda take ko? Insha Allahu ma ba wani abu ba ne. Kawai zuwan ne bata yi niyya ba saboda mun mata faɗa. Ki hanzarta ko kya dawo kafin yamma. Kuɗin Umma ta karɓa ta koma gida. Yayi Ladi ta kira a waya ta sanar mata abubuwan da suke faruwa. Ta ce mata za ta zo su haɗu su tafi tare. Umma kasa zama ta yi kafin zuwan Yayi Ladi, hankalinta ya tashi sosai. Tana tunanin possibilities na halin da Hannatu za ta shiga idan har abin da zuciyoyinsu ke raya musu daidai ne. Tana faman sintiri a ɗaki ta ji sallamar Yaya Ladi, da sauri ta fito ta tare ta suka koma ɗakin tare. Bayan Umma ta gama kora mata bayanin zuwan Hannatu da zuwan Hanan da tafiyar Hannatu, ran Yaya Ladi ya ɓaci sosai, ta tashi ta balbale Umma da masifa. Haba Habiba, ina tunaninki yake ne eh? Me kike kallo, me kike tunani da zaki fifita wata banza da kika gani a wuni ɗaya akan yarki? To ko Hannatu kashe mijinta ta yi ba za ki zauna ki saurare ta ba, balle kuma a ce ta dawo gida ranar da aka maida ta? Duk kun bi kun kullaci yarinya kusan shekara guda, idan shi ubanta yayi haka ke me zaki yi? Ba sanin ciwon ta yayi ba tunda yana da wasu 'ya'yan da matan, ke kuma daga jikinki fa ta fita. Umma kamar za ta yi kuka ta ce, Yaya Ladi, yarinyar nan jifan mu take da maganganu marasa daɗi, tana kallon mu tana kiran mu da kwaɗayayyu a matsayin mu na iyayenta. Dole ta kira ku kwaɗayayyu mana Habiba, ki duba gidan da ta taso, ki duba wahalar da ta sha, ki duba me da me mahaifinta yi mata tun tasowarta, ko kayan jaririya ƙwaya nawa ya kawo mata. Mu ƴan uwanki mu ne muka tufatar da ita. Bayan haka kuma kun gaza danne babun ku, kun ruɗe saboda ganin mai kuɗi. Bijirewar ta laifi ne, amma laifin ku ne da ta bijire. Ke lokacin da aka aurar da ke me yasa baki yi haka ba? Shiru Umma ta yi tana sauraron faɗan Yaya Ladi akan dutunta na uwa da ta kasa cikawa. Maganganun Yaya Ladi sai da suka sanya ta ƙwalla. Ganin haka yasa Yaya Ladi ta sako ta ce, insha Allahu tana cikin ƙoshin lafiya. Na san yadda ta yaƙi 'yancinta a gidansu har ta yi wa iyayenta haka. Ina za ta shiga kuma ta kasa ƙwatar 'yancinta? Tashi mu je sabon gidan nasa da na kaita. Goge fuskar ta Umma ta yi, ta ɗauki hijabin ta suka nufi zawa ciki. Nan da nan Yaya Ladi ta gane gidan kuwa. Kallon juna suka yi ganin gidan a rufe da kwaɗo. Wani abu ne ya tokare Umma ta ji gaba ɗaya duniyar na juya mata. Idan wani abu ya samu Hannatu ba za ta iya rayuwa cikin aminci ba. Wani yaro ne ya zo shiga gidan makwabtansu. Yaya Ladi ta tsaida shi ta tambaye shi, dan Allah masu gidan nan sun fita ne? Ai babu kowa a gidan. Da akwai wata mata mai mota, to yanzu ta tashi babu kowa a gidan nan. Kallon rariyar gidan Yaya Ladi ta yi ta ganta a bushe, shiru ta yi ta kalli Umma da gaba ɗaya ta gama gigi cewa to ko mu duba ɗaya gidan nata. Da ƙyar Umma ta iya cewa ai matar da ya ce zai aura ta ce a gidanta zai zauna, babu wanda ya san gidan kuma ba mu ji labarin auren ba, mu je dai mu gani. Yaya Ladi ta faɗa tare da yin gaba. Suna zuwa suka ga gidan shi ma a rufe da kwaɗo. Umma kasa ɓoye fargabata ta yi a wajen ta fara hawaye. Rarrashinta Yaya Ladi ta yi suka koma gida suka bawa baba bayani. Kasa zama yayi a wajen icensa ya koma gida suka zauna a tsakar gida suka fara jimami. Inna ce ke cewa ni dama matar nan bata kwanta min a rai ba tunda ta tafi wallahi na rasa nutsuwa.
Ta kullum sai na yi tunanin Hanne. Ashe 50,000 ɗin da ta ba mu na fansar Hanne ne, mun shiga uku mun lalace. A fusace Yayi Ladi ta kalli Umma ta ce, "Au, har kuɗi ta baku kenan?" Kasa cewa komai Umma ta yi, Yayi Ladi ta ce, "Wallahi Habiba, dukkan abin da ya samu Hanne tun daga auren Awwalu har wannan laifin ku ne. Gaskiya Hannatu ta faɗa, kuna da kwaɗayi. 50,000 za ta saka ki kai yarki hallaka ko? To ko aikatau ta saka ta, ai ta cutar da ita, ko bakin ku shi ke ɗawainiya da ita. Kun ce mata ta je duniya ce, daidai yake da kun cire ta a jerin 'ya'yan da kuka haifa. Wani hali take ciki Allah ne masani. Tana tare da Mujahid ɗin ne ko ka wahala ta sa ta gudu ta shiga duniya? Ba mu sani ba. Duk dai akan kuɗi kuka yi haka. Me kuke tunani ne Habiba?" Kuka sosai Umma take yi, tana jin a ranta ta rasa Hannatu kenan. Sauki ajiyar zuciya Yaya Ladi ta yi ta ce, "Abin da za mu yi shine mu neme ta duk yanda za mu iya, kuma mu nemi mijinta, mu yi addu'a, sannan mu saka a yi mata saukar Alƙur'ani da addu'o'i. Allah Ubangiji ya bayyana mana ita idan tana raye." Cikin sauri baba ya tashi ya ce, "Bari na yi wa mahaifin yaron magana don su sanya ake ciki." Ita ko Hannatu a ɓangaren ta tashi ta yi ta yi wanka, sannan ta yi sallah. Ta yi wa Zara wanka, ta fito wajen kayanta. Abinci ta gani ta ture shi domin zazzaɓi ne a jikinta sosai. Zama ta yi akan akwatinta ta jingina da ƙofa. Zazzabin ne ya ci ƙarfinta, hakan ya sa ta koma ɗaki ta kwanta. Yunwa take ji, sai dai ba ta sha'awar cin abinci. Da na daren jiya da na safiyar yanzu gaba ɗaya ta ajiye su ba ta taɓa ba. Lulluɓe jikinta ta yi ta kwantar da Zara a gefenta. Kunnenta na ƙofa domin ta ji yaushe Hanan za ta buɗe ta fita. Tunanin Mujahid take yi, tana tunanin yadda zai ji idan ya samu wannan labarin, ko hakan zai iya sakawa ya farfado daga baccin da yake yi. Mai da hankalinta ta yi ga rayuwar da za ta yi idan ta bar gidan nan, za ta koma gidansu ta juri dukkan wani kalubalen da zai zo mata. Tana waɗannan tunanin ne har bacci ya ɗauke ta. Sai la'asar ta farka ta yi sallah, ta sake komawa ta nannaɗe kanta. Ba ta da wani magani da zai iya saukar mata da zazzaɓin balle ta sha. Ga Hanan ba ganin ta ma take yi ba balle ta sanar mata ko ba za ta ƙyale ta ta fita ba ta bata magani. Wanka ta yi da ruwa mai ɗan dama-dama. Ta sake komawa ta kwanta. Kallon Zara take yi cikin damuwa domin tun da gari ya waye sau ɗaya ta yi kuka. Sai cin hannunta kawai take yi. Zama ta yi ta jingina da gado, ta ɗauki Zara ta fara bata nono. Jinyan da Zara ke tsotson nonon nan, ta san yunwar cikinta za ta fara taɓa Zaran. Tunawa ta yi kwana 2 kenan idan ta kai dare bata ci abinci ba. Tsotso Zara ke yi iya ƙarfinta har ta gaji ta saki ta fara kuka. Flax ɗin shayin da Hanan ta kawo mata na safe ta ɗauko ta haɗa ta sha. Shansa take yi kamar magani, da ƙyar ta shanye kofi ɗaya ta ajiye. Haɗa shayi ta yi babu shiga ta bawa Zara. Cikin sauri ko ta shanye tas har ta baiwa Hannatu tausayi. Ta ne take yi yunwar ce ma ta hana ta kuka. Fitowa Hannatu ta yi ta zauna a kan kayanta tana addu'ar Allah ya sa Hanan ta buɗe ƙofar. Takaici ne ya kama ta ganin har ta ajiye mata abincin rana. Cin abincin ta yi kaɗan ta rufe sauran ta zauna a wajen har isha'i, sannan ta haƙura ta koma ɗaki ta kwanta. Hanan na gama girkinta na rana ta fice ta nufi gidan malamin nan. Bayani ta yi masa abin da ya faru na bige yaro da ganin jini da mafarkin da ta yi. Bige-bigen ƙasar sayayya ce, "Ai Hajiya, Allah ne ya kawo ki da wuri. Gashi nan wasu mutane ne ke jifanki akan wata dukiya taki. So suke yi ma ki bi duniyar nan gaba ɗaya, shine suka fara turo miki baƙaƙen aljanu. Amma za mu yi maganin su. Abin da zan ce miki shine ki hanzarta samo gashin nan, sannan kuma ki rage zuwa nan domin a hanyar ki ta nemar wa kanki tsari suke so su illata ki. Dukkan abin da kike so kawai mu yi magana ta waya." Hanan ta ce, "Wallahi malam, gashin nan zai yi wahalar samu fa. Duk yanda zan yi na yi, yarinyar nan ma ba kasafai nake ganin kanta a buɗe ba balle na ga gashinta." Yace, "Ki ci gaba da ƙoƙari, idan kin samu ki kira ni zan faɗa miki yanda zaki yi da shi." Godiya ta yi ta jiye masa kuɗi ta fita. Kallonta yayi tare da girgiza kai domin wani duhu ya ga yana zagaye da kanta. Tun daga nesa take hango yaro a kwance a ƙofar gidanta, mamaki ta yi domin ita ta san unguwar ma babu almajirai, balle a ce ya zo ya makale a ƙofar gidanta. Dole ne ta ja masa kunne. Tsayawa ta yi ta leƙo kanta ta ce, "Kai yaro." Shiru ta ji bai juyo ba domin kansa na kallon gate. Sake faɗa ta yi da ƙarfi ta ga bai juyo ba. Tsaki ta yi tana shirin fita daga motar ta ga ya juyo. Firgita ta yi ganin yaron da ta bawa nama, ƙoƙarin tada mota take yi ta bar wajen ta ga fuskarsa ta fara juyewa ga baki ɗaya, jikinsa na komawa baƙiƙirin kamar yadda ya yi lokacin da ya gama cin naman nan. Wani ihu ta yi ta take motar bata sani ba ta yi kansa tare da dukan gate ɗin gidan. Dukan da ta yi wa yaron nan ya sa glass ɗin gaban motar gaba ɗaya ya zube.
Cikin sauri ta yi reverse, sannan ta taka birki ta tsaya. Gaban ta faɗuwa yake yi, ga jikinta na kyarma saboda tsoro. Mujahid ne ya fito cikin sauri saboda karar da ya ji. Kallon motar yayi, ya ga babu abin da ya same ta banda glass ɗin da ya zube. Haka gate ɗin ma bai yi komai ba, sai fantsalar jini da ya gani a jiki. Dubawa yayi ya ga bai ga komai ba. A hankali Hanan ta fito daga motar ta koma gefensa ta tsaya. Rufe bakinta ta yi ganin jinin da ke jikin gate ɗinta da wanda ke jikin motarta. Dubawa ta yi ta ga babu alamun yaro. Kallon jinin Mujahid ke yi yana kallonta. Gaba ɗaya zuciyarsa bata aminta da ita ba. A hankali ya ji tsoronta ya fara shigarsa. Muryarta na rawa ta ce, "Mujahid, samo ruwa a wanke jinin nan. Na shiga uku. Me yasa haka ke faruwa da ni ne?" Bai ce mata komai ba, ya ɗebo ruwa ya kwara a wajen. Wanke jikin motar yayi, ya sa kansa ya shige ba tare da ya sake kallonta ba. Kasa nutsuwa ta yi, wannan yaron kawai take gani a ranta. Tarin da ke damunta kwana biyu shine ya taso mata. Sosai take tarin har da hawaye. Mujahid na gefe yana shafa mata baya. Samu ta yi tarin ya lafa mata, ta kalli Mujahid tare da yi masa murmushi. Mayar mata da murmushin ya yi, ji yake yana kewar wani abu sosai, amma ya rasa menene shi. "I miss you," ta faɗa tana tunanin last time da suka gudanar da soyayyarsu. Ɗaura kanta ta yi a kafaɗarsa, ta saka hannunta a ƙirjinsa, tana zana ƙananan layuka. A hankali ta ce, "Baby na, ba ni da lafiya kwana biyu." Ya ce, "Na gani ai, me ke damunki?" Ya faɗa yana mai da hankalinsa kan TV. "Abubuwa da yawa wanda har suka sanya ba na samun lokaci na balle naka. I'm sorry kaji." Kallonta yayi, sauke murmushi tare da ɗauke kansa. Kisan ɗin wuyansa ta yi sannan ta tafi ga kunnensa. Ƙoƙarin gudanar da soyayyarsa suke yi, kamar an ci ta ɗaga kanta ta kalle shi tare da razana. Gaba ɗaya kamanninsa sun juye sun zama na saurayin da ta kashe. A firgice ta ture shi tana faɗin, "Wayyo Allah na." Cikin mamaki Mujahid ya ce, "Menene kuma Hanan?" Tana kallon sa ta ga kuma ya koma Mujahid. Rinzai idanta ta yi tare da sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Babu komai, kaina ne ya ɗan sara min." Ya ce, "Sannu, mu je ki kwanta ko?" Ya faɗa ta da riƙe ta suka nufi ɗaki. Cikin rashin ƙwarin jiki ta kwanta, shi ma ya kwanta a gefenta. Ci gaba suka yi daga inda suka tsaya. Sai dai suna ɗan yin nisa ta ga ya juya ya zama saurayinta. Rufe idonta ta yi ta buɗe ta ga still dai kamannin Mujahid ba su dawo ba. Wani murmushi ya yi mata irin na mugunta. Ihu ta yi kamar zai shaƙe ta, ta saka ƙarfinta ta ture shi can ƙasan gado. Cike da mamaki da takaici Mujahid ke kallonta. Bai ce mata komai ba, ya tashi ya nufi banɗaki. Tari ta fara yi sosai har numfashinta na sarƙewa, wani hayaƙi ne ke fita daga bakinta wanda ya sanya ta yi matuƙar firgita. Tarin yana lafawa ta ɗauki wayarta ta kira malaminta na Kano. Ringin wayar ke yi amma bai ɗauka ba har ta yi kusan kira biyar. Hannunta na rawa ta yi dialing nambar Yasmin, tana shiga ta ɗauka, kafin ma ta yi sallama ta ce, "Yasmin, ina cikin tashin hankali." "Wani irin tashin hankali kuma? Ba dai fashi aka yi wa shagonki ba ko?" "Ba fashi ba ne, ba ma abin da ya shafi dukiyata ba ne, abin da ya shafi lafiyata ne. Amma bari na amsa kiran Bob sai na kira ki, na ga yana kira na." Amsawa Yasmin ta yi da okay tare da yanke kiran. Amsa kiran Bob ta yi, ya ce, "Hajiya mai buhun nairori, ya ne?" Cikin kaguwa ta ce, "Menene ka kira ni?" "Dama na kira ki ne na ji lafiyar wannan chick ɗin." "Oh, ashe cikin ce, ya take?" Tsaki Hanan ta yi ta ce, "Idan wannan ne yasa ka kira ni, to I'm hanging up." Da sauri ya ce, "Tsaya tsaya mana, kin san yau kayanki za su tashi, zan zo gida ne na karɓi kaso nawa ko za ki zo ki kawo min? Buhu nawa ne?" Ta faɗa tana dafe kanta. 200 ce, amma kin san dole ki biya ni double saboda tsaron da aka ƙara a wajen custom. Suna yin ram da ni sai dai ki ga kaina a fashe wallahi. Naji, zan muku sending ta account ɗinka, turo min account number ɗinka yanzu, sannan kuna sauka ka kira ni. Amsawa ya da okay ya kashe wayar. Kuɗin ta tura masa tare da saƙon fatan alkhairi. Shinkafa ce suke niyyar smuggling ɗinta ta bayan boda. Kasancewar Bob hatsabibi ne kuma ya saba, hakan yasa ya karɓi aikin shigo da shinkafar duk da tsaron da ke boda. Ƙaramar motarsa ya hau ya yi wa trailer ɗin da ke ɗauke da kayan jagora. Sheka gudu yake yi ya saki kiɗa a wayarsa har suka zo hanyar da za su shigo da kayan. Hanya ce siririya guda ɗaya tal, mota ɗaya ce ke iya wucewa a lokacin. Ƙara gudun motar yayi a hanyar yana tafiya cike da nishaɗi. Harbi ya ji daga bayansa ya ce, "Oh my God." Juya kansa ya ga motar bayansa ta yi kansa cikin gudu. Ƙoƙarin yankewa yake yi yayin da motar ta bugi motar. Juyi sosai motar tasa ta fara yi tana bugun jikin dutsen da ya yi wa titin katanga. Duka ƙofofin motar da kujerun ciki sai da suka yi waje. Gefe ya faɗa tare da kujerar da yake kai. Tsananin juyin da motar ta yi, hannayensa da ƙafarsa ɗaya sai da suka bar jikinsa. Kansa ya fashe har ƙwaƙwalwarsa na zuba. A take ya mutu bai sake koshurawa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.